Yana daga cikin ƙalubalen da dukkan mai hankali da tunani a yau ya kamata ya yi ƙoƙari ya kafa matarsa, ko dai ta fuskar sana'a ko wani abin da ya kama da haka, saboda da an mutu, da ka mutu ka bari, ita dole za ta ɗau nauyin 'ya'yan. Ba ko bara za ta yi ta ciyar da su, sai ta yi, ko bara za ta yi. Shi yasa da yawan mutane zaka ga waɗanda suka lura da wannan suke watsar ma da 'yan uwansu yau su fi ba wa matansu kulawa, saboda in ka mutu su za su riƙe maka 'ya'ya. Ita ba yadda za ta yi da 'ya'yan nan, dole ta riƙe su.
Da ‘'ya'yan Abi Salama, inna ma hum bani, ‘ya'yana ne fa, ni na haife su, amma ubansu ya mutu. In ina ciyar da su yanzu, tun da ciyarwarsu akan uban take, ni kuma yanzu ya mutu ya ban min, ina ciyar da su, akwai lada? Wa qala, manzon Allah ya ce, anfiqi alaihim, ki ciyar da su, laki ajra, ko laki ajru ma falaki ajru ma anfaqti alaihim, kina da ladan ciyar da su da kika yi. ‘Ya'yanta ne. Daga wannan za ku gane muhimmancin ka koya wa matarka sana'a, saboda gobe in ka kwanta ka rasu, ‘ya'yan ba za su kaskanta ba, za ta iya dabbara yadda za ta ciyar maka da su. Dan na gaya muku, wannan na daga cikin sirrin da dama daga cikin ‘ya'ya suke tozarta. Saboda haka lallai ne a samar da wasu yanayi waɗanda za a rinka koya wa matan aure sana'a, ana baiwa matan aure jali, ana kyautata rayuwarsu, saboda in ka kwanta ka rasu, matarka ta ɗan iya wani abu, za ta iya riƙe maka waɗannan 'ya'yan. Amma in ba haka ba ko, wallahi wani zai yaudare maka matarka don ya watsa tarbiyyar 'ya'yanka. Ka mutu ka bar ta kyakkyawan mace fes, tana da 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu, sai wani ya zo ya yaudare ta da cewa zai riƙe mata 'ya'ya, ya yi mata daɗin baki fes, ƙarya ike. In dai riƙe 'ya'ya ne, ga wata can ta shekara 8 ba wanda ya aure ta. Me yasa? Saboda mummuna ce, saboda ta tsufa. Ashe ba riƙe 'ya'ya ba ne. Amma wannan matsalar riƙe 'ya'ya ita ce rauni, shine murin rauni da ake riƙewa na mata. Ubansu ya mutu ya bar mata, sai wani ya zo ya ce ai zai riƙe mata 'ya'ya, sai ta ji daɗi, sai ta yadda, sai ta aure shi. Bayan kwana 2 me zai faru? Sai ku ji an fara samun matsala tsakanin shi da 'ya'yan. Shikenan zai watsar da su. Me yasa? Ya gama tsotsar abin da yake so ya tsotsa a jikinta, shikenan yanzu ba ruwan shi da ita. Na ɗaya. Na biyu, jiya na gaya muku wani sirri. Ka mutu ka bar dukiya, sai wani ya zo yau matarka wayau, ce wallahi yana so ya riƙe mata 'ya'yan nan ne, kaza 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 kaza. Shikenan dukiyar ta kawo shi nan kuma ba matar ba. Bayan kwana 2 sai ka ji ya ce wallahi tallahi hajiya, harkokinmu ne da muke, wallahi duk abubuwan sun tsaya, muna ta neman yadda za a samu miliyan 3 ne, wallahi tallahi shine dai na ce ban sani ba ko cikin kuɗin nan naku da ke account zaki ba mu sati 2 ne kawai za a mayar da kuɗin. Sai face-face da kuɗin. Bayan nan shi kenan sai ka ji ya fara ƙunƙuni. Dama an yi auren ne da nufin zai rinka zuwa gidanta ko, sai ya fara ɗagewa, sai tare a can gidan shi. Dan me? Ya dama kuɗin ya aura, kuma ya yi mata wayo ya cinye su. ‘Ya'yanta fa sai ta zo ta ce wallahi kaga yaron nan yanzu saboda baka kwana a gidan so da dama shi ma baya zo, wallahi abubuwan ne suka yi mun yawa, kai waɗannan yara ba sa jin magana, to Allah dai ya shirya mana, Allah dai ya shirya mana, shikenan. Wallahi tallahi sai kun wayarwa da matan ku kai. Shi yasa akwai aiki. Shi yasa kullun ni ina discouraging ɗinku ne game da ta ƙara aure. Ina son ne ku kula da waɗanda kuke da su. Matar ka ɗin nan, ƴar ƙwaya ɗaya ɗin nan, ka ilmantar da ita, ka ba ta opportunity ta yi ilimi, ta natsu, yadda in ka kwanta ka rasu tana da ilimi, tana da hikima, tana da kaza. Amma wallahi mafi yawancin matan mu a arewan aka mutu aka bar su ko, wallahi sun zama abin tausayi ne, sun zama la'ibatun rijal. Maza ne kawai suke wasa da hankalinsu. Wannan ya zo ya auri wannan don ita ce tafi kyau, wannan ya zo ya auri wannan don ya samu ya kwashe dukiyar da ke hannunta. Bayan kwana 2 sai ka ji duk an tarwatsa su. Sai ce a'a, wani ake neman wa taimako za a ciyar da iyalan shi, ina dukiyar da ya mutu? A ce to wallahi ko. Wallahi jama'a, ba ku bi na bashi rantsuwa ko ba da labari, duk abin da nake ba ku a nan Allah ba ni ba da wani labari don in ci mutuncin wani ko don in sanar da ku na abin. Akwai abokinmu da ya mutu ya bar miliyoyin kuɗi jama'a, miliyoyin kuɗi, ba ɗan ƙananan kuɗi, gidaje, motoci, haka ai bari. Anguwanmu ɗaya, sunanmu ɗaya, abokina ne, tare muka girma. Duk duniya bai da aboki kamar ni, ni ma ban da aboki kamar shi. To amma me ya faru? Yana kwanciya, to mu sai muka ja baya saboda ba mu da kokobo. Ya mutu ya bar kuɗi, ba ta mu ake ba ma, sai aka jawo wasu mutane mu ma ba mu san su ba. Aka zo su ne masu jawabi, duk aka rarraba kuɗi shikenan. Ni dai a lokacin abin da na iya cewa mu abin da ya dame mu ƴaƴan nan ya za a ƴaƴa tun da ubansu ya bar musu kuɗi shike. Wannan ta aure ta tafi kaza, wannan ta aure ta tafi kaza. Wallahi kwanaki tsautsayi jama'a, zan iya jin labarin me yake ciki.